Shiri na musamman wanda yake binciko muku ababen da suka afku a gaggauce a cikin kowane mako cikin AES, Nijar, Mali, Burkina da ma wasu daga cikin ƙasashen ƙetare idan dama ta samu. Shiri ne dai na musamman da yake zuwar muku tare da ɗan gwagwarmayan nan kuma tsohon ɗan jarida a Jamhuriyar Nijar, bugu da ƙari babban mashawarci na musamman ga shugaban ƙasa, Muhammad Ataka kenan, kai tsaye daga birnin Yamai a halin yanzu. Duk da ya ƙoƙarin sa na nuna kishi tare da jihadin ƙasarsa Nijar ta hau turba madaidaiciya tare da nuna cikakken goyon bayansa ga gwamnatin CNSP da ma ƙungiyar AES tare da shawarwari ga gwamnati da kuma kira ga 'yan ƙasa, duk dai don a gudu tare a tsira tare. To kaji. Shiri ne dai da yake zuwar muku a duk ranar Laraba a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Masu sauraro, a yau dai muna 15 ga watan Safar, hijirar biyayyen halitta annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1448, daidai da 29 ga watan 7 shekara ta 2026. Kamar yadda za ku ji a cikin shirin namu na yau, kai tsaye daga birnin Yamai a yau ma dai a Jamhuriyar Nijar, Muhammad Ataka zai dawo ne firi falo a takaicen takaicewa a bisa firar da shugaban ƙasa ya yi, wacce ta ja hankali ta kuma yamutsa hazo a ranar jajiberin cikon shekaru 3 da hawa karagan mulki bayan kifar da gwamnatin kama karya ta demokuraɗiyya a Jamhuriyar Nijar. Muhammad Ataka yana ɗauke da fashin baƙi, duk da dai babu sautuka sakamakon tsaiko na rashin na'ura a kusa. Amma dai shirin ya kai inda ya kai a yau domin ya maganta akan fannoni da dama, duk dai akan firar da shugaban ƙasa Janar Darme Abdulrahman Tchiani ya yi. Bugu da ƙari, masu sauraro, akwai albishir inda Muhammad Ataka ya ce a sanar da ku cewa nan ba da jimawa ba akwai wata babban muhawara da suke nan suna shiryawa tare da 'yan farar hula da kuma babban ɗan jaridan nan Bizo Abubakar, wacce za ta zo muku a gidan talabijin na ƙasa da ma Hausar mu TV idan Allah ya nufa nan ba da daɗewa ba. A bisa wannan gagarumar fira ta musamman wacce shugaban ƙasa ya yi, jama'a sai a shirya tarbar wannan muhawara ta musamman. Amma dai a yanzu sai mu tsunduma a cikin filin To Kaji. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma taimaki wannan gwamnati mai albarka cikon shekaru 3 da ta yi. Allah ya sake riɓanya shekaru masu albarka, ya kuma kare wannan gwamnati tare da shugaban ƙasa da dukkan 'yan ƙasa. Da wannan dai zan ce ai sauraro lafiya. Muhammad Ataka, To Kaji.
Ni kiran ku nake, ku zo ku yo saurara. Ku ji labari na gaskiya an tsara. Ga shiri na al'umma na ce To Kaji. Gaskiya da gaskiya dandalin To Kaji. To Kaji shirin ku ne haba al'umma. Da saboda ku suke ta ƙaro himma. Dukkanin rahotanni a zo an samu. Manya-manyan labarai cikin tsakiyar mako. Muhammad Ataka shi yake kawowa. Dukkanin faɗakar da al'ummar mu ta Nijar. Mali har Burkina duk ku zo ku ga zaɓin ku. Sanyayan labarai cikin tsakiyar mako. Gaskiya muka tsaga walla duk ɗacinta. Mu fara da al'umma muke da buƙata. Mu muna goyon bayan gwamnatin sojoji. Mu muna bayan ka Tchiani dodon maƙiya malam. Ku zo ku dandalin To Kaji, muna jiran ku. Maza da mata duk ku fito, muna kiran ku. Muhammad Ataka na Baba Tchiani na tare da ku. To Kaji, To Kaji shirin rahotanni na Hausa.
شكرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a, barkanmu da wannan rana ta Laraba, inda kuke jira ku ji abin da nake ɗauke da shi a filin Tokaji. A madadin producer Kabiru Salisu da kuma manaja na gidan Radio Sahara FM da Al'umma TV Niger da Abdulaziz Mamani Isaka, Muhammad Taka daga nan dai birnin Yamai nake cewa jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa a wannan fili. To, kamar yadda kuka ji, shiri ne wanda babu sautoci. Na gaya muku rashin na'urori na da ke tare da ni, babu sautoci, amma zan dawo bisa kan wannan muhimmin jawabi, ko ce muhimmiyar fira da shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa, président de la République, chef de l'État et chef suprême des armées, shugaban révolution ta refondation, général d'armée Abdurrahman Tchiani ya yi a jajiberin cikon shekaru 3 da ya ja ragamar mulkin ƙasar nan tamu. Jama'a, abin da nake so ku tuna da shi, yaushe rabonmu, yaushe rabon duniya da mu samu shugaban ƙasa wanda abin ya zama masa kamar al'ada, abin ya zama masa nauyi ne wanda baya iya kwana sai ya sabke sa bisa kanshi. Wannan shine kowace shekara ya huto tsakani da Allah ya ma al'umma magana, ya gaya musu maganganu pripalo wanda babu tankaɗe ciki ko kaɗan. Wato zubi ne yake shugaban ƙasa, ba mu taba samu ba. Kamar yadda duk sauran ministoci suke yi su hoto su ma, shi ma a shekara ya ɗauki alkawali zai zamna ya gaya ma 'yan ƙasa tafiyar da ƙasa take ciki. Wannan ba shi ba ne na farin. To, wannan firar dai an yi ta da Faransanci da Hausa da Zabarmanci. A lokacin da yake Zabarmanci ma, shugaban ƙasa abin ya sha masa rai, daga nan ya zarce ya shiga Fullanci. Fira ce da aka yi da Hausa. Abin da zan ƙara ba abu ba ne mai ba da mamaki ko kuma abu sabo, tunda dai Hausa yi ba Gwaranci ya yi ba, ni kuma Hausa ce nake muku. Ashe ko mai yiwuwa ne in faɗi wani abin da ba ku ji ba daga bakin shugaban ƙasa, ko kuma mai yiwuwa ne in ketare wani abu da ya faɗi. To amma tsamawa ne nike zan yi bisa kan mahimmancin ababen da ya faɗi in toka shi, saboda suna da yawa, suna da yawa ƙwarai da gaske, kuma dukkansu suna da ma'ana. Abin da ya shafi tsaron ƙasa, to kaji shi ne dai musamman tambaya ta farko da aka ma shugaban ƙasa, ganin cewa sau biyu ana kawo ma filin jirgi namu na babban birnin Yamai Diori Hamani hari. Wato 'yan jarida suka masa tambaya, menene makasudin wannan, menene dalilin wannan, menene za a yi abin a tsaida shi? In to kashi kamar yadda ya saba, shugaban ƙasa zai magana, magana yake tsakaninsa da Allah. Ya ce, abin da nuke so ku gane bisa kan wannan hare-haren har biyu da aka kawo filin jirgi, ku manta da wannan mashayan ƙwaya, sojin haya wanda waton Turawa suka ɗauko suka juye musu kallo ƙwalluwa.
Ku bar ganin wai su kaɗai ne, su ne suke kawo hari, su ne muke gani, su ne kuma muke kashewa. Abin baƙin ciki, in ji shugaban ƙasa. Amma ce a yi tsinkaye. Wannan bayin Allah da ɗan rawaninsu da ya bindigar su, su kaɗai wani abin ba za su iya yin sa ba. Shugaban ƙasa ce a ja hankalin mutane. To kashi. Ku bar cewa wai 'yan ta'adda sun kawo hari, 'yan ta'adda. Ku dibi menene ke bayan 'yan ta'adda. Wane ne ya ɗarme musu gindi? Wane ne ke kula da su, rayuwarsu, kuɗinsu, hatta da bindigoginsu da baburkin da suke amfani da shi? Haka shugaban ƙasa ya ce. To kashi. Wannan kuma gaskiya ne. Saboda mu bayin Allah 'yan ƙasa, wataƙila ba ma tunani da wannan, mu ganin su muke sun shigo, 'yan ta'adda sun zo sun yi attack, sun yi attack. To amma akwai uwayensu, akwai kakanninsu, akwai wanda suka ɗirme musu gindi, wanda su ne ke jaye da su, su ke tsara wannan abin duka. In to kashi. Wannan harin da aka kawo a filin jirgi na Yamai sau biyu kenan. Shugaban ƙasa ya fito Free Parlour ya faɗi, ya ce tsari ne aka yi, za a kai hari wuri uku. Shine na farko filin jirgin, a zo a ƙona shi kwata-kwata. Idan aka tarda fasinja ma a kashe. Haka aka ce musu. Hari na biyu shine su kai hari a fadar shugaban ƙasa. Hari na uku wanda suka tsara shine su kai hari inda ake horon sojoji a Centre d'instruction na Tondibiah. To, in sun san wata, ba su san wata ba, to kan shi. A lokacin da suka yi wannan tsare-tsare, ai mu ma muna da ilimi, muna da ma'aikata ta leƙon sirri, muna da labari kar abin da suka shirya suka daidaita. Kafin su kawo harin nan na filin jirgi, tuntuni jami'an tsaro da ma'aikatar sirri ta ƙasa ta kama waɗanda ya kamata su kawo hari a fadar shugaban ƙasa da kuma kai hari a inda ake horar da sojoji. Horar da sojoji shine Tondibiah. An kama su. Waɗanda suka samu suka shigo suka yi ɗan halben da suka yi, su ne suka zo a filin jirgi. Su ma yawanci masu wayo, da suka ji an kama wannan sai suka gudu. To kashi. Shugaban ƙasa Free Parlour ya fito ya yi wannan magana. Aka tarwatsar da su. Ya ci gaba da zargin Faransa. Ya ci gaba da zargin shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron har gobe, har jibi. Wane ne za a zarga? Wane ne ke bayan wannan mutane? Duk maganganun da shugaban ƙasa, Président de la République, bai taɓa ɗauko zancen wata ƙasa ba ta Turai. Amma in ya ta sai ya ce haɗin gwiwar ƙasashen Turai. A cikin Turai, Faransa ce kaɗai shugaban ƙasa yake zana sunanta, saboda makirtaccen shugaban ƙasar shine ke jagoranci, shine ke nemar duk abin da zai yi ya gano, ya ga ƙarshen tafiyar da Nijar ta sa gaba, ya ga ƙarshen tafiyar da Burkina da Mali ta sa gaba. To kashi, haka aka yi. Yanzu tunda na baku wannan ɗan labari kun san da shi, wato ku bani damar jan hankalin mutane bisa wani abu. Lokacin da wannan firar ta shugaban ƙasa aka yi ta wan shekare tun da sassafe, tuntuni a bisa yaran gizo masu rubuce-rubuce na nan cikin gida makirtattu wanda manahuci suke da ƙasa da ƙasa da waɗanda ke ƙasar waje, da suka tashi da sama suka ce to su sun saurari shugaban ƙasa, ba su ji wani abu sabo ba ko kaɗan. Wai a ganin su kulliyomin idan ya fito baya zargin kowa sai Faransa, baya zargin kowa sai Faransa. To dan Allah dan Annabi, wane ne kuke so shugaban ƙasa ya huto ya zarga?
Har gobe, har jibi, shugaban ƙasa in ya huto ya magana zai zargi Faransa, saboda ita ce, kuna so ba ku so, ita ce take yin wannan fasikancin, ita ce ta ɗarme ma wannan mutanen gindi, ita ce take zuba da kuɗi da yawa domin a tarwatsan mana da ƙasa, domin a hana mu shakat. Ko gobe Abdurrahman Tchiani zai wannan magana, ni abin mamaki ke bani. Sai a ce ai dan mi kullum Faransa? Wa kuke so a zarga? A ganin ku ta ba mu lahiya? A'a, eh, haka ne. Kuna so a ce a'a, Faransa ba ita bace, mu ne dai muka kasa. Haka ne ko? Saboda kuna kamnarta, kuna sai kuna ɗarme mata gindi, saboda tana kula da ku, kuna bayan ra'ayinta. Tilas ne ba za ku ji daɗi ba idan Abdurrahman Tchiani ya huto ya zargi Faransa. To kashi wannan abun ya cancanta 'yan fashin baki, ya cancanta 'yan bisa kan wato réseau daban-daban kuma da martali ga wannan mutane wanda suke cewa dan me muke zargin Faransa. Har gobe za mu yi zarginta. Ba mu da wata matsala a duniya da wata ƙasa illa Faransa. Wannan ya zama abin da zai shiga kunnuwan kowa. Ci gaba da yawa aka samu a tsawon shekarar nan 3. Shugaban ƙasa bai koma ba bisa ababen da ya saba faɗi, wanda an san da su. Ya kai inda ya ce ma wai sai ya fito ya magana. Ga abu ana gani kiri-kiri da rana tsaka, sai ya fito ya ƙara magana. Amma ya maganta bisa ababe guda biyu. Wannan shugaban ƙasa ya maganta bisa su, wanda idan kana ƙamna wannan mulki ko baka ƙamna wannan mulki, gaskiya ce tabbatatta a ƙasar nan tamu. Al'amarin cimaka a bar zance, ya ɗauko zancen ya faɗi. Yau yanda ake sayan cimaka a ƙasar na yau, rabon duniya da mu saye ta haka. Wannan kuma ya zo a daidai lokacin da muka ce mu za mu kula da kanmu, mu za mu noma da kanmu, mu za mu ci da kanmu da kanmu, ba ma ƙamnar kowa ya bamu, ba za mu maika hannunmu ga kowa ba. Wannan ya tabbata. Shugaban ƙasa kuma idan ka dibe shi a shekaran jiya, idan yana wannan magana yana jin daɗi ma, saboda abu ne tabbatacce a yau. Cimaka, masha Allahu, alhamdulillah, a ƙasar nan tamu ga ta nan ko ina. Na biyu wanda nake so maganta bisa kansa, ya faɗi. Ku ɗauki al'amarin wutar lantarki. Wutar lantarki, shugaban ƙasa da ya ɗauko tarihi, ya ce lokacin da aka sa mana takunkumi aka yi kiran Tinubu, kawai da rana ya tashi ya cire mana wuta. Muka tsaya ba mu da isassa wuta, babu. Ga tsananin rana, ga zafi. 'Yan Nijar suka ce oho, ka riƙe wuta. Nan ne shugaban ƙasa ɗauko tarihin shi wannan kamfani na NEPA mai ba da wuta na Najeriya. Tarihi a lokacin da aka so a yi dam na Najeriya. Najeriya ta ce ma jamhuriyar Nijar, dan Allah dan Annabi, kakki dam, ki bar mu, mu za mu yi dam, mu ba ki wutar lantarki kyauta, ruwa jallo ruwa. Haka aka yi. Aka wayi gari kyautar ma aka tsaida ba mu kyauta. Muka ce to shikenan. Aka ce saida mana za a yi. Muna nan muna biya miliyar kusan 37 ne ko miliyan 30 da nawa ne, kuɗi dai kai ake zubawa muna biyan NEPA ta Najeriya, ba bashi tsakaninmu da ita. Aka cire mana wuta. Shugaban ƙasa ce wannan ya ƙare. Eh, bayan da aka mana wannan, mun ɗauki matakai. Ya ce a tsawon shekara 2, saboda a bar cewa ma wai shekara 3, CNSP shekara 3 ya yi. Amma kada a manta da shekarar nan ɗaya ta farko, shekara ce wadda CNSP ta dai yake, Nijar ta dai take, saboda tana cikin takunkumi shekara ɗaya cur. Kenan a shekarar nan biyu ya ce yawancin wutar da gwamnatin ƙasa ta zuba kuɗi CNSP ya tabbatar da an yi a ƙasar nan ya kai megawatt 118. Megawatt 118.
Nan ba da daɗewa ba, shugaban ƙasa ce an biya kuɗi kaf ba bashi. Za a zuba megawatt 100. Wannan shi ne zai zama megawatt 218. Idan aka yi raskwana abin da tsofaffin mulki suka a shekara 60, megawatt 420. Megawatt 420 a shekara 60. Mulkin CNSP ƙarƙashin Abdurrahman Tchiani ya zo ya yi megawatt 218. Ina gami? Ba gami ko kaɗan. Ya ɗauko zancen ba shi kenan ba. Banda wutace da ake sa a karkara. Akwai babban project da za a yi na wuta gawayi a yankin Sakadalma, jihar Tawa. Wannan Sakadalma za a yi amfani da shi mu samu wuta megawatt 600 zuwa 5,000 a shekaru masu tahi masu zuwa. Amma ce wannan project ne ana nan ana yi. Niger sai ta saida ma makwabta wuta. Niger sai ta saida wuta. Insha Allah za ta saidawa yanda ake take sayowa a wuri, ita ma za ta saida ma wasu. Allah Ubangiji ka nuna mana. Wannan zattutukan biyu shugaban ƙasa ya yi su, na ce zan maganta bisa su saboda kada a manta. A kwanakin can an samu dan matsala saboda gazuwal da babu, matsala da aka samu ba shi ba ne ba, amma wutar lantarki a yanzu haka alhamdulillahi, alhamdulillahi, sai a ini ba a yi coupure ba, ko da an yi ta ba ta wuce minti 10 ko 15 an maido. To kashi. 'Yan jaridu sun masa tambaya bisa kan wani abu da ke cima al'umma tuwo a ƙwarya, wanda shine wato buɗe iyaka tsakaninmu da ƙasar Benin. Shugaban ƙasa ya ce lalle iyaka tsakaninmu da Benin ba mu muka rihe iyaka ba. Niger ba ta tashi da niyyar kanta ba ta rihe iyaka. Shugabanni da ke ƙarƙashin mulkin Emmanuel Macron da ke cikin haɗin gwiwa na ƙasashen da ke cikin ƙungiyar tattalin arzikin Afirka ta Yamma, ECOWAS, su ne suka gamu saboda mun sabke Bazoum, suka tashi da safe suka ce ai za a rihe iyaka. Muka tashi kawai iyaka tsakaninmu da Benin a rihe ta, ba mu muka rihe ta ba. To shugaban ƙasa ya ce irin wannan abin baya so ya sake abkuwa kuma. Ya ce yanzu haka ana nan ana tattauna bisa wannan zance saboda an kafa kwamitoci guda biyu. An kafa su ne bayan ziyara ta musamman da shugaban ƙasar Benin ya kawo a jamhuriyar Nijar. Kuna tune, ya yi abin da ba a yi tsammani ba. Da ya kama ragamar mulkin ƙasarsa, ya zabi jamhuriyar Nijar, ya zo, muka saurare shi, muka tarbe shi da hannu biyu. To kashi. Shugaban ƙasa ce wani abin a bar tono shi, an ɓata ma Nijar rai ƙwarai da gaske. An walakanta ma'aikata na Nijar ƙwarai da gaske. Shugaban ƙasa ba zai manta ba da ya tashi ya aika ma'aikata na man fetur domin su je ƙasar Benin, inda ake loda baƙin mai namu, su bi sau da ƙafa nawa ne aka loda. Wannan mutanen suna sabka, duk da an san da zuwansu, aka kama su aka liƙe aka ce 'yan ta'adda ne. Wannan magana ta mashi, wannan abin ya ma shugaban ƙasa zafi. Zan gaya muku, ba zan ɓoye muku ba. Ya masa zafi ƙwarai da gaske. To, aka yi haka nan aka kai su har gidan kaso aka sa su. Yanzu wannan waton kwamitocin guda biyu da suka yi zaman taron su, jamhuriyar Nijar ta ba da sharuɗa, sharuɗa ne barkatai.
Waɗanda a cikinsu dai akwai muhimmai wanda ina ji ina gani ga yadda na gane maganar shugaban ƙasa, idan ba a cika su ba, da wuya ne wannan iyakar za a buɗe ta. Na farko dai, wannan bayin Allah da aka kama, aka musu shari'a, da aka musu shari'a aka musu sakin talala. Shugaban ƙasa ya faɗi, ya ce sakin talala kamar dai an sake ka ne, amma ana akwai igiya a wuyanka, ana iya jawo ka a maido ka. Shugaban ƙasa ce to wannan mutanen sai an hudda musu kwata-kwata zargin da aka musu, a shafe wannan wai sakin talala da aka musu. Akwai magana jama'a. Babban magana ma ita ce cewa tsaron lafiya a iyaka. Jamhuriyar Nijar ta ja hankalin 'yan Benin, ta ce musu abin da ya kamata a yi yanzu, mu ba mu ce ba ku hudda Faransa a ƙasar ku, tun da ƙasar ku ƙasa ce mai 'yancin kanta, tana iya hulɗa da duk ƙasar da ta duniya, tana iya hulɗa da shetan in tana so, mu ba ruwanmu. Amma wannan makirtattun da muka kora daga ƙasarmu suka kewo ta Cadi suka komo a nan, ku hudda su daga nan iyakan nan tamu, mu da Togo da Burkina Faso, ku maida su can ƙurya baya. Idan kuka kwashe su kuka hudda su a nan kusa-kusan nan ga iyakokin nan namu, mu za mu kawo sojojinmu, sojin Nijar, sojin Burkina da sojin Togo da kuma sojojinku, mu zo mu gama mu tsare wannan. Yanzu jama'a, ina laifi saboda Allah da Annabi a wannan? Ku tattara nasarun nan ku maida su can baya, can ƙurya, mu za mu kula da tsaro wannan. Haka muka ci. To ana jira, a nan ba su ba da amsa ba, amsa dai da sauranta. Wai kuma na uku, shi wannan abin rainin wayo ne ma. Aka ce wai don mi jamhuriyar Nijar take amincewa ana ɗauko abinci daga nan ana aika Najeriya? Da shugaban ƙasa ce ai ku kuka buɗe iyaka tsakaninku da Najeriya. Benin ta buɗe iyaka tsakaninta da Najeriya, suna da al'amarin waton kasuwanci tsakaninsu. Ta kaka za a ce mana mu abinci ya zo Nijar ya tafi Najeriya? Wannan ai rainin wayo ne. Kun buɗe iyaka, kun ba Najeriya iyaka, kun buɗe, dole a ce maka ta shiga Najeriya. Kawai dai ku aza mana wani abu. Yanzu suka rasa abin da za su ci, sai kuma suka ce eh, yanzu dai mu 'yan bara sun yawa. Yau 'yan bara sun yawa, ku kama su ku liƙe mana, ko ku kama su ku turo su Nijar. Ina wannan, ku diba dai wannan zance, wai 'yan bara, wannan ababen za a ɗauko su ma bisa kan zancen iyaka tsakanin ƙasashe. To kaji, shugaban ƙasa ce to ana nan ana tattaunawa. Abin da yake buƙata ya ce kafin a buɗe wannan iyaka, to kaji, sai ya kasance iyaka ce nan gaba wadda ba iyaka ba ce tsakanin shugabannin ƙasashe guda biyu, a'a, iyaka ce ta 'yan ƙasashen nan guda biyu, iyaka ce ta talakawa, ta 'yan ƙasa. Bai kamata ba ka tashi da safe in ka sha burkutunka ko ka sha kwaye ka kayi wani ka ce a rihe iyaka. Abdurrahman Tchiani wannan ya ce baya kamar ganin shi, baya so. Ya ce idan aka buɗe iyaka tsakaninmu da Benin ta kare, wani shugaban ƙasa kuma mukamansa ya tashi ya ce a liƙe wannan iyaka. Ya ba da misali ƙasashe masu yaƙi a yau. Ƙasar Rasha na yaƙi da ƙasar Ukraine, amma tattalin arziki bai tsaya ba, kaya na shiga suna fita. Ƙasar Faransa da Turai ba sa kamar Rasha, su ke aika ma Ukraine kaya amma Rasha yaƙi. Ƙasashen Turai ba su yanke kasuwanci ba da ƙasar Rasha, komi na shiga yana fitowa. Shugaban ƙasa ya ba da misali wani uranium da ya tahi, gashi gashi ababe da dama. Amma mu bakin mutum, saboda zuciya ta tashi, sai a yanke tattalin arziki. Bayan Allah, 'yan kasuwa, 'yan kasuwa ina ruwansu da siyasa? Ina ruwan 'yan jigila masu zuwa su saye su zo su saida? Ina ruwansu da siyasa? Ina ruwan talakoki da ke iyaka da siyasa?
Ku yi siyasa ku can, ku yi zage-zagen ku, amma wannan iyaka saboda arzikin ƙasashen namu guda biyu kad a liƙe ta. Shugaban ƙasa ce idan aka yi haka sai an tabbatar da ba wanda nan gaba ya isa ya ce a liƙe iyaka. To kaji, 'yan jaridu sun masa tambaya a ƙarshe bisa kan wato cikon shekaru 2 da muka haɗa kai da ƙasashe na Mali da na Burkina muka kirkiro Confederation a nan birnin Yamai. Shekara 2 me aka yi? Shugaban ƙasa yi dariya ce, me aka yi a shekara 2? Ta kaka ne ma za ku wannan tambaya. Shekara 2 abin da aka yi, misali ƙaramin shugaban ƙasa ya ɗauko, bai shiga ba zancen wani banki wani mene, bai shiga can ba shugaban ƙasa. Misali ne ya ce, a yau muna da rundunan sojoji namu na kanmu na ƙasashen nan guda uku, wanda headquartersa tana nan a birnin Yamai, wanda wannan rundunan sojojin shi ne yake tashi yana kama ma kowace ƙasa ana tarwatsar da wato harin da aka kawo. Shugaban ƙasa ce AES shekarar ta 2, ya ce to CEDEAO, ECOWAS shekara ta nawa? An kirkiro ta tun shekara ta 1975, ina shi ta kai shekara 50 ko da nawa ne, 56 ko ɗan gafarce ne. To mu da muka yi shekara 2 a yau muna da sojoji, ga wadda ta shekara fiye da 50 ba ta da soji ko guda, ba ta da kwamfani ko guda. Da sun taso suka ce za su yi girka kwamfanyin soji 30,000. Ana nan aka rage, aka sauke, aka ce yayi yawa. Aka komo aka ce kai wannan abin da ya bari a bar kowace ƙasa ta ga yadda za ta yi. Har gobe babu sojojin ECOWAS, ba mu gan su ba, ba mu ga rundunar sojojin su ba. Yaya za a kamanta mu a ce ba mu yi komi ba AES a shekarar nan 2? Wannan misalin kawai shi kaɗai ya isa. A bar zancen wani fasfuwar, wani gidan rediyo, wata talabijin. Shekara 2 jama'a, shekara 2 da sauran zomo ka ba. Na biyu, yau daraja da wannan ƙasashen suke da a ƙasashen waje. Yau duk inda aka fita aka ce AES, kowa yana ƙamnar ganin wato wannan ƙasashen saboda zaramtakar da shugabannin nan suka ɗauka. A taƙaice ne na ɗauko muku bisa kan wannan muhimmin jawabi wanda na gaya muku ban ƙare ba. Idan Allah nuna mun na samu kayan aiki na, zan sake dawowa kaɗan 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 kaɗan, ina fassarawa, ina fassara, ina ci gaba, saboda ba ƙyalewa za mu yi ba. Ba ma ƙyalewa saboda waɗanda suke nan suna zargi har yanzu, suna jira Abdurrahman Tchiani ya fito ce to ai ƙasa kaza ce take bayan wannan, mu hudda Faranshi. Wanda suke ɗarme ma Faransa gindi ba sa so a ce ita ce. Haka ne. To kashi jama'a, muna da shugaban ƙasa. A lokacin da ya fira da 'yan jaridu, ina zaune a gabana aka yi fira, kuma ina kallonsa, ina kallon fuskan wannan bawan Allah. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da kallonsa da ganinsa ka san wannan bawan Allah ba abin da ya sa a gaba a ransa sai lahiyar Nijar, sai amfanin ƙasar nan, sai amfanin ɗiyanmu, jikokinmu, tamakunanmu. Ya taba faɗi ya ce a shekarun da ke gare shi a yau ba ruwan shi ko rai ko mutuwa, amma wannan abin da yake yi gobe ce yake yi ma. Mamaki ne nike a daidai lokacin da shi yake nan yana yin wannan abin, akwai waɗanda ma musamman za a ce a ƙarƙashinsa, wanda watakila ya san da su ko bai san da su ba, masu neman kawo dabaibayi, masu kawo gargada a cikin wannan tafiya. To amma shi shugaban ƙasa ya faɗi, ya ce in na ci amanar ƙasa Allah saka mata, kuma ya ci shi kansa. Duk wanda ya ba yarda ya ci amanarsa, shi ma Allah ya saka masa. Da wannan na zo ƙarshen shirin. To kashi, a madadin Kabiru Salisu da yi editing kin wannan shiri, da kuma manaja na gidan Radio Sahara FM da Al'umma TV Nijar da Abdulaziz Mamani Isaka.
Ni Muhammad Ataka nake ci Allah sake sada mu a ranar asibiti a filin mu lura mu gane. Wassalam.